A kowane shiri muna ƙoƙarin gayyato muku ƙwararru kuma fitattu akan batutuwan da muke tattaunawa a kai. Cutar damuwa, wanda aka fi sani da depression a turance, shine maudu'inmu na yau, wanda insha Allahu jim kaɗan za mu kasance da Dr. Samira Muktar domin ta ilmantar da mu. Da wannan ni da 'yan uwana muke muku marhaban lale da kasancewa da shirin Mata a Yau na wannan lokacin. To masu kallo, kafin mu shiga cikin shirin namu, zan ƙara tunatar muku, duk da dai kun sani, cewa duk wani abin da muke tattaunawa a wannan shiri namu ra'ayinmu ne bayan cikakken bincike kuma mai zurfi. Sa'annan ba lalle ne kowa ya gamsu da wannan ra'ayin ba. Haka zalika kuma muna maraba lale da duk irin naku ra'ayin da kuma wasu batutuwa da kuke so mu yi magana a kai. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Barkamu da warhaka.
Barka ka dai, ya weekend?
Alhamdulillah.
Ina baby?
Madalla.
Tana nan lafiyan ta kalau.
Masha Allah.
To masha Allah. Kafin mu shiga cikin shirin namu, ɗazu na karanta wani labari, Hajiya, ke ma kuma sai kika ce min ka gaskiya abin ya baki mamaki, kuma kin ga yana da alaka da shi wannan cutar damuwan ma da muke magana a kai. Naki bayanin ya fi gamsuwa gaskiya. Na ce to in muka hau kan teburi sai ki dan tsokatawa masu kallon mu.
Anta Halima dai sai dariya take, me yake faruwa ne wai yau?
To, duk da dai ban karanta shi sosai ba, amma abin da ya ja min hankali da na fara karanta, sai na ga kawai ma bana so in gama karanta shi. Saboda kamar yadda kika ce damuwa, mace ce aka kama ta wanda ta saci jariri. Kuma jaririn da ta sace shi bayan sati guda bayan ta yi bari. To su suna Oyo ne, sai ta gudu Legas. To a daidai na inda aka kama ta, sai kawai na ji hankali na tashi, ba ma na so in gama jin ƙarashin labarin.
Sauran labarin.
Gaskiya ne.
Dalilai na guda biyu. Na ɗaya, tana da wannan ciwon damuwan.
Sosai.
Saboda haka ko da aka kama ta, in an je maganar shari'a, mu ba a cika duba lafiyar ƙwaƙwalwa ba. In an ce mutum ya yi laifi, kin ga ta saci jariri, to in an ce mutum ya yi laifi, ba a cika damuwa a duba lafiyar ƙwaƙwalwa ko da me yasa ma ta yi laifin ta yi saci jariri, ba za a yi ba.
Haka ba a yi. Ƙwaƙwalwar shi ba.
Don ko ni kaina kafin na gane cewa tana da ciwon damuwa, abin da ya zo kaina ta sace shi ne akan dalilai guda biyu. Ko ta sace shi a yi tsafi da shi.
Gaskiya.
Kin gane wannan cult da ake yi, ko kuma ta sace shi ne ita ta riƙe a matsayin nata. To amma da na dan duba iyayen da zan duba, sai na ga ba ta da lafiya. To tunanina shine ina ma za a yi mata gwajin ƙwaƙwalwar, a yi mata sassauci, saboda tunda dai ba akan waɗannan abu ba siye da shi ba, sata ta don ta siyar ba, ko kuma a yi tsafi da shi.
Ƙwaƙwalwa, gaskiya ne. Ta siyar ba. Kin san yawanci dama ai mutane sun yi ɓari suna shiga cikin depression.
Haka.
So inda za a yi wannan binciken da kike faɗa ɗin, za a gano cewa shine ya sa wataƙila tana tunanin nan da wasu 'yan watanni kaɗan ita ma da ta samu wannan, shine sai ta ɗauke shi.
Da ta eh haka haka.
To wa zai ƙara abin nan?
Wato kin san
Mm.
Nan da dai abin bai daɗi ba gaskiya.
dama shi aka yi magana akan ciwon, wallahi bai daɗi ba. Aka yi magana akan ciwon da cutar damuwa ɗin nan yana iya sa mutum fa ya komai.
Mm. Mm.
Yawanci idan mutum bai kai zuciyan shi nesa ba akan wani ɗan abu da zai same shi ƙalilan, sai kiga ya je ya aikata abin da za a zo ana da na sani.
Mhm.
Yanzu ki do bari fa tai ko aka ce sau biyu kika ce ko?
Ƙwarai kuwa. Mm, mm, ɓari ta yi.
Bari ta yi.
Ɗari tai ko? To kin ga amma yayi leading ɗinta, to bayan sati guda ta je tana aikata irin wannan abu.
Mm. Bayan sati guda. Mm. Mm.
Kawai dai magana taki ne a riƙa bincike an kama mutum da irin wannan sai a
Na ƙwaƙwalwa.
Gaskiya.
gane menene.
Mm. Kin ga bambancin mu da Turai kenan.
To bari mu shiga.
Ko kisa ka yi, sai an fara binciken kwakwalwarka tukunna a ga lafiyar ka lau za ka iya yin wannan abun.
Su in kai kafin ma a ce haka ne.
Ƙwarai gaskiya ne.
Eh, haka ne.
Bari mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan masu kallo, inda za mu tattauna akan depression, wanda aka fi sani da cutar damuwa. Hajiya Binta, bismillah, menene shi kanshi cutar damuwa? Mu ma sai ki ɗan ilmantar da mu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, ciwon damuwa abu ne gaskiya babban al'amari domin ba wai kamar sauran cututtuka da muka sani ba. Ba ciwo ne wanda za a kalli mutum a fuska a gani ba.
Haka ne.
Mhm.
Ba kamar gyambo ba ne da za a gan shi yana ruruwa.
Gaskiya.
Abu ne a ɓoye, a cikin ƙwaƙwalwa yake. Saboda haka in ba a fahimci alamomin ba, ba za a iya ganewa ba. A taƙaice dai shi ciwon damuwa, duk da cewa kamar yadda kika faɗa mu ba likitoci ba ne, amma shi ilimin lafiya ko da kai ba likita ba ne, a kullum neman sa ake yi.
Mhm.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Su kuma likitocin a kullum suna ba mu fa'idoji, suna fahimtar da mu don mu gane.
Sosai. Mm.
Cikin irin bayanan da likitoci suke yi, sun nuna mana cewa ciwon damuwa ciwo ne wanda yake jawo wato ki ga mutum a cikin ɓacin rai ko kuma Wato nadama, wato baya cikin hankali ko baya cikin jin daɗi.
Mhm.
Kullum a dai a tsangwame yake haka, kamar akwai abin da yake damun shi.
Haka.
Wasu daga cikin hanyoyin da ake ganewa, za ki ga mai ciwon damuwa baya walwala. Abubuwan da ya saba yi yana jin daɗi, alal misali kamar ko yana son shuke-shuke, yana da garden a gida haka, yana shuka tumatir, shuka salad, sai a ga ya watsar. Ko kuma mai yawan son tafiye-tafiye ne, sai a ga ya daina.
Haka ne. Ya daina.
Ko kuma mai yawan son zuwa gidan biki ko shiga jama'a, sai a ga ya janye jikin shi, wato sai ya losing interest kwata-kwata, ya ji baya sha'awan abubuwan da da yake so.
Ƙwarai, ƙwarai.
Sannan kuma wasu daga cikin hanyoyin kuma da ake ganewa shine sai ki ga mutumin da aka sani zakakuri ne, wanda ya iya ɗaukan shawara, duk abin da ya zo masa zai ce ni ga hanyar da zan bi. Lokaci ɗaya sai kawai a ga ya daina ma taking wani decision, ko me ya zo kawai zai ɗauke shi yadda ya zo mishi.
Haka ne.
Yanda ya zo mishi.
Sannan again kuma alamomi, za ki ga yawan baccin mutum ya ragu. Za ki ga mutum mai kwantawa akan lokaci ya sha baccinsa ya tashi lafiya, sai ki ga baccin ma ya gagara, ko kuma ya ta bacci.
Ƙwarai kuwa. Mm.
Sannan kuma wajen cin abinci, mutum mai damuwa wani zubin yakan rage cin abinci, ko kuma ya zamana ya ta ci, ya ta ci, ya ta ci ba adadi.
Ko ya yi bacci. Gaskiya dan an ce akwai masu yawan cin abinci in suna da cutar damuwa.
Wasu masu ciwon damuwa sai ki ga nan da nan sun yi ƙiba, wasu kuma sai su rame. Sannan kuma shi mutumin da yake da ciwon damuwa, za ki ga shi kansa yadda ya ɗauki kansa, yadda yake awon mahimmancin kansa ya ragu. Bai ɗauki kansa a komai ba, gani yake ma rayuwar ba ta da amfani, gwara ma a ce ya kashe kansa ya huta.
Gaskiya.
Gaskiya wannan babban matsala.
Shine wannan duk tunanin wanda yake tattare da ciwon damuwa kenan.
Babban matsala ne. Gaskiya ne. To amma ni ban san ko Aisha akwai wani experience da ke kike da shi akan cutar damuwa ko kuma kika ga wani ya samu kafin likita ta shigo.
To, zan ɗaura a daidai tambayar ki kafin na ɗaura a kan nawa binciken da na gudanar. Wato kamar yadda kika faɗa, ko ina da wani experience, gaskiya ne akwai wanda na sani wanda yake na kusa da kusan zan ce nawa sosai. Da matar shi ta mutu sai zo ya zamana ba ma ya son jin maganar a yi masa magana aure ko maganar wai a haɗa shi da wata. Abin da ya shafa haka dai in ka kawo mai, in kuka cika maganar ma sai ki ga ya takarkara ya shaƙe ki. Har ma sai irin a kawo miki ɗauki ya shaƙe ki kamar zaki mutu.
Kai wai
Yana zama violent.
Saboda irin yadda ya zama depressed gaba ɗaya, zai harkokin rayuwar shi fa, zai komai, amma sai zama so arrogant.
a nashi ya yi ƙarfi. Mm.
Da abin da zai gudanar irin da ƙarfi ƙarfi yake yin shi, da kuma in kika kawo mai maganar aure ba ma ya san ji. Tun da matar ta mutu ya kasa yin aure, sai dai kawai yana riƙe da yaran a
Allah sarki.
Allah sarki, sai an ta neman taimako.
tattare da shi. To kin ga wannan maganar da kika yi na cutar damuwa da kuma maganar ra'ayin mu muke faɗa da sauransu, kuma dole muna haɗa da ra'ayin bincike.
Haka ne.
Hakan ya sa ni na binciko kan cewa binciken College of Medicine na a College of Medicine da University of Ibadan da wasunsu suka gudanar shine a duk shekara a Najeriya ana samun cases na depression na 1.5 million cases da suke karɓa na ciwon damuwa.
Mm. Mm, mm.
To idan kika duba kika gani wannan wanda aka yi ma da
Wanda suka yi reporting ma kenan.
Wanda aka reporting.
kuma wasunsu ma gaba ɗaya.
Mm. Mm.
To idan kika duba kika gani wannan wani abu ne wanda yake faruwa da mu a cikin al'umma amma ba tare da kowa ya ankara ba. Kin ga kamar yadda suka yi bayani sai suka ce a cikin shi kansa ma cutar damuwa akwai common a cikin su wa'inda suka fi yawa, akwai su da yawa amma akwai common a cikin su wa'inda suka fi yawa.
Mhm.
Shine suka ce akwai kamar clinical shi kanshi depression din
Depression.
Mm.
wanda yake zama akan mutum yana zama ne cewa duk tunaninsa da wani abin da ya sa a gaba na focus yana kubuce mai ba tare da ya sani ba, sai mutane su riƙa ganin kamar to wannan me yake faruwa da shi.
Mm.
Akwai kuma wanda zaki ga duk wani focus da ya sa a rayuwar shi ne abu sai ki ga ya rasa shi.
Mm.
To yawanci irin haka yana faruwa, so shi yasa suka tattara suka yi wannan binciken. Sannan suka kara da cewa akwai bipolar. Bipolar ɗin nan wai shine mood swing. Ya hada da kawai mutum yanzu kina zaune da shi haka kawai kuna cikin abu tirim tirim sai kawai ki ga bob ya tashi ya fita ya bar wajen, ko
Ya canza.
Ya canja ma.
kuma ma kawai
Bipolar disorder shi
Mm.
ya canza ra'ayin shi.
ma gaskiya ciwo ne.
Sannan suka ce akwai persistent. Persistent ɗin nan kuma shine suka ce is a mild, da a ciki ya fi tsanani, shi yana ɗaukar lokaci yana yi ba tare da mutum ya san yana yi ba, ba tare da wa'inda suke tare da shi
Mm.
A lalle wannan idan
shi kansa ya san yana
Mm.
doctor ta zo muna
aikatawa ba.
Shi ne ai
da ilimi sosai da za mu ɗiba.
A gaskiya sosai ma.
a za a sosai sosai.
Hajiya, yaya naki binciken?
Dan ina jin akwai abin da Anti Binta ta manta wanda ina ga yana da mahimmanci ƙwarai mu san shi, shine idan ana da ciwon damuwa za ki ga koya aka yi kowa sai su dinga cewa an tsane su.
Ni duk mutane ma ni ba kwa so na, duk kun tsane ni. Yana da kyau mutane su san cewar akwai wannan matsalar.
Ƙwarai.
Shi ma farko farko shi ma za a iya ganewa. Kin gane, ka dinga ce
Actually ba mantawa ne ba. Na ce feeling of worthlessness yana ɗaya daga cikin mutane ka
haka
Ka ji ba a son ka.
riƙa ganin kamar ba a san ka, kai ba
haka, yawwa,
Kai kanka ba ka son kanka ma.
kowa ba ne, kai kanka ma ka ji ka kashe kanka kawai ka huta.
Eh, haka haka.
Yeah. Usually abin da suke faɗa signs bakwai ne.
Wannan abu dai
Any of them can be relevant.
Amma kin san ai to a
Eh.
Amma
matsayin ka ma na ɗan adam ai ya kamata ka yarda cewa ba lalle ne kowa ya so ka ba.
Wato kin san Hafsa?
Eh?
Amma kin san akwai wani abu da ya kamata mu a tsakaninmu mu dinga kula.
Mm.
Kamar yadda muka yi magana na matar da ta sace yaron nan.
Yaro haka.
Mm.
Kin ga akwai depression, ya kamata mu san cewa akwai nau'o'in, mu san nau'o'in.
Mm.
Idan kana tare da mutane ko guda ɗaya kaga sun fara nunawa, to ai maza ai farga, saboda in aka yi fargan
Nunawa.
Mm.
tun abin bai kai ƙarfin kamar yadda kika ce na shaƙe wannan ba, kin ga ya fara zuwa kuma wani mataki. So ya kamata mu kula da wannan sosai, mu dinga
Gaskiya ne.
Ni
duba.
Mm.
to bari dai in doctor ta shigo ni ma ina da wani babban tambaya, eh.
Yes, in doctor ta zo za ta yi cikakken bayani.
Saboda kin san akwai waɗanda
Eh, za su
Don kin san matsalar ne alamomin da muka faɗa, kada kawai ka ga mutum yana da ɗaya ko biyu ka ce depression yake, a'a, sai an samu symptoms ɗin
suna damuwa. Eh, ka ce kuma gaskiya ne.
A'a, amma abin da ke nufi a fara ganewa, a fara dubawa, a fara checking.
da yawa. Exactly.
Bari mu
Eh.
Tunda it could be it din.
ɗan shaƙata.
Eh.
To masu kallo, kun ji yadda muka fara tattaunawa akan cutar damuwa.
Mm.
A yanzu muna tare da Dr. Samira Muktar.
Mm.
Dokta, barka da warhaka, barka da kasancewa da mu.
Yawwa, sannu.
Sannu da zuwa teburinmu na mata a yau.
Mata yau ba. Dokta,
Dakta,
Sannunku,
barka da zuwa.
sannu da sake sannu.
sannunku.
Sannu doctor,
Teburi mai
Ina maraba
sannu da ƙoƙari fa,
albarka, barka da zuwa.
yawwa, sannu.
Sannu.
muna miki marhaban.
Gaskiya ne.
Yawwa, sannu.
To alhamdulillah, kin ji magana da muke yi akan cutar damuwa.
Eh,
Shin menene shi kan shi wannan cutar damuwa?
ita cutar damuwa, wato depression da ake kiranta a turanci, ciwo ne da yake nau'in na ciwukan ƙwaƙwalwa,
Mm.
Mhm.
wato one of the mental health issues ne wanda yake zuwa da tsananin damuwa da baƙin ciki wanda ya wuce sati 2.
Mhm. To.
Mm.
To.
Mm.
Damuwa mutum yana iya shiganta a ko da yaushe, in ka rasa naka ko ka rasa wani abu ko ka shiga ɓacin rai.
Ƙwarai da gaske.
To amma duk inda ya wuce sati 2, to ka shiga depressed stage kenan.
To.
Mm.
Haka.
Okay.
To shine kuma yana zuwa da nau'o'i kala-kala.
Haka ne.
Ya danganta da wani abun da yake ji ba wani shi yake ji ba.
Yake ji ba.
Mm.
Ya danganta daga jiki zuwa jiki.
Mm.
To shi eh.
So doctor, wato ɓacin ran,
To, dokta, me ike jawowa
Mm.
sorry.
shi wannan ciwon damuwan, kuma me alamomin shi?
Mm.
Abin da yake jawo ciwon damuwa yawanci
Eh.
Mm.
abubuwa ne kamar akwai brain chemistry.
To.
To.
Yawanci ita structure ta brain ɗin mutum in ta zo da wani nau'i ko
Eh.
Mm.
rashin wani sinadarai, wato chemical constituents da suke cikin ƙwaƙwalwar, to akan samu cutar depression.
To. Eh, eh.
Akwai kuma genetic.
Okay.
Mm.
Eh, akwai genetic.
To.
Akwai hormonal changes kuma kamar namu na mata.
Ah.
Akwai kamar
Genetic ɗin shine wato kaman a gada?
eh, ana gadon shi, shi
Eh, ana
Okay.
ma ana gadon shi.
gado.
Eh.
Akwai genetic, ana gadon shi.
Ƙwarai.
Akwai kuma socio economic issues.
Ah, gaskiya
Eh,
Matsalolin
eh, zai
akwai
rayuwa kenan.
sa damuwa.
kuma akwai socio economic issue. Akwai kuma kamar transgender, kamar irin masu canja halittarsu,
Canja abu,
Halitta.
to su ma suka sun fi wanda suke normal
Eh. Eh,
samu.
samu.
Samu wai.
To.
Akwai mu mata mun fi kowa samun shi fiye da ko wannan.
Samu. To.
Mm.
Saboda damuwa.
Eh, saboda damukoki da kuma hormonal changes da yake tattare da mu. Akwai kuma chemical constituents su ma na system ɗin mutum, su ma duk suna jawowa.
Okay.
Dokta, ina da tambaya.
Mm.
Kin yi bayani akan menene ciwon damuwa kuma har kin ba da ma wani sharhi akan me ke jawowa. Yawanci za ki ga cewa masu ciwon damuwa su kansu ba sa ganewa. Ballantana wanda suke tare da su ko kuma abokan aiki ko iyali.
Mm.
Shin wane alamomi ne suke nuna mutum yana da ciwon damuwa?
Yawanci akwai alamomi suna zuwa daga ƙanana ne zuwa manya.
Mhm.
Kamar mutum zai fara zama a cikin ƙunci, yana withdrawing kansa daga cikin jama'a.
Mhm.
To.
Haka.
Yana rayuwa a cikin ƙunci ko da yaushe shi a fushi, daga an masa faɗa magana sai ki ga ya yi fushi.
Allah.
Yana akwai kuma wanda za ki ga Shaye-shaye ne yake jawo musu.
Haka ne.
Eh, akwai kuma wanda kamar hormonal mu matan ko menses ma za ka yi, akwai da za ta zauna cikin wannan kuncin.
Ƙwarai,
Eh to.
Za ka ga kunci, ta shiga wannan kuncin. Za ka ga kuma mutum yana yawan bacci ko kuma rashin bacci yana samun sa,
Mm. Haka.
Eh.
ko kuma weight gain, appetite ɗin mutum ma yana canjawa. Eh, sai ka ga ya rame ko ya yi ƙiba, ko kuma loss of appetite, ko kuma yawan baccin shi ma da rashin
Canja haka. Ƙiba.
Eh, eh.
bacci, da kuma irin tsoro da rashin, za ka mutum bai da nutsuwa. Eh, ba
Eh.
Haka ne.
nutsuwa, ko kana ma magana shi hankalinsa, eh, hankalin shi ma ba akan ka yake ba.
Kamar a ce ket ya gudu. Eh.
Ko da yaushe a cikin kunci yake da damuwa.
Wai.
Wayyo Allah, wayyo.
A cikin kunci yake da damuwa.
Allah mai iko.
Daga baya kuma wani zai ringa jin ma kamar ana ce masa yi kaza, yi kaza, har ka zo ka samu suicidal thought.
Mhm.
Je ka kashe ka kanka ko ka je ka yi kaza, in ya zama pronounce kenan, in ko ka je ka aikata kaza wanda ma ba ka san ka sai ka aikata, sannan ma in ka dawo stage ɗinka sannan za ka san ma me kai.
Haka. Ko ka kashe wani.
Wato sai ka ji muryoyi suna ta maka magana.
To ya ake gane mai depression ɗin ne?
Muryoyi suna magana.
Eh.
Mm.
Za ka fara ji wanda yawanci mu an fi alakanta shi da aljanu,
Iska.
Hauka, eh, ko
Mm.
iskokai, jifa.
iskokai, eh.
Mm.
To yawanci kuma ga masu irin sun, kamar akwai instance ɗin da muka taɓa samu, shi kullum yana cewa shi fa wani abu yake ji. Za ka ji mutum yana jin shi fa ba shi da value a society.
Eh. Ƙwarai,
Haka.
Low self esteem.
ƙwarai.
Shi ba shi kawai abinsa, rayuwarsa ta zo ƙarshe. Shi ba shi da wani madafa.
Eh.
Sannan physical inactivity kuma, sannan aikin ma da yake yau da gobe sai
Sai a daina
Sai zauna,
ka ga ya kasa shi.
shi.
eh.
Zai zauna shiru ko ma ya canja magana, ko ka ga duk wani aiki da yake aikin shi normal yana yi, amma zai zo ya kasa yin su saboda kullum yana cikin wannan damuwa.
Mm.
Wani kuma aikin ne zai ƙaru ya ta yawa, yana yin
Ya ta yi.
Eh.
shi da ƙarfi da ƙarfi da zafi.
Eh, wato dokta, mun ji daɗin kasancewa tare da ke, muna ta moran roman ilimi.
Na gode.
To godiya muke. Wato dokta, kina ta bayani akan shi kan shi wannan ciwon damuwa. Idan muka yi duba a ɓangaren mata, bincike ya nuna cewa wannan ciwon damuwan ya fi tasiri akan mata.
Ta faɗa ma. Mm.
Eh, ya fi ƙarfi, mata an fi samun su da wayannan ciwon damuwa.
Mm.
To wai shi wannan ciwon damuwan, menene ciwon damuwa kuma menene anxiety? Wanda zaki ga mutum yana fama da ciwon damuwa, zaki ga mutum yana fama da kai ina da bikin yata, ban san me zai faru ba, ban san ko zan samu in fita kunyar jama'a ba, ban san ko zan. To menene wannan bambancin ciwon damuwan da kuma shi wannan anxiety din? Kuma ana bambance su a gida ne ko kuma sai an zo wurin ku asibiti?
Ana bambance su tunda shi anxiety kin san abu ne mai wucewa.
Okay. To.
Tunda you are eager to kaga kayi kaza, kayi kaza, ba zai
Ya wuce. Mm.
Kana ta tun.
lasting for 2 weeks ɗin nan ba. Da wuya ya lasting, kana dai ƙoƙari ne kaga kai covering wani abu da kake buƙata ka
Okay.
Mhm.
cimma.
Mm.
Shi ku wannan ci gaba zai ta tayi. Daga wannan stage ɗin kana damuwa, kana jin maganganu, kana jin kunci, baka iya bacci,
Mm.
Gaskiya.
baka ko kuma baccin ko da yaushe ka kasance a cikin bacci kake, baka iya cin abinci ko kuma cin abincin ya ƙaru. Kin ga shi da bambanci, da bambanci.
Gaskiya ne.
Tunda wannan in dai kai covering wannan issues ɗin, the anxiety will go.
Gaskiya ne.
Eh.
Zumuɗi da kamar ɗoki kenan ko?
Eh, zumuɗi da ɗoki, eh.
Eh, in za ka aurar da 'ya.
Eh.
Gaskiya ne.
Da kike fara faɗan alamomin cutar damuwa, kin ce mutum zai yi withdrawing kanshi. Kin san kuma akwai mutanen that are naturally introverts, waɗanda su ba sa son shiga jama'a, ba wai dan suna da cutar damuwa ba.
Mm.
Akwai waɗanda su haka suke, su yanayin halittar su ne, yanda akwai waɗanda suna da rawar kai kamar suna son yawan yau suna nan gobe suna, akwai waɗanda su kuma duk inda taro yake ba su cika son shiga ba.
Mm.
To ta yaya za ka iya bambance wanda shi wannan yanayin shi ne, wancan kuma a'a shi damuwa ne yake tattare da shi?
Shi in ka samu wannan, kin ga zaka gan shi a keɓe yake, amma ba a cikin fushi yake ba.
Mm.
Ƙwarai.
Mm.
Eh, ya yi isolating kansa ne kawai saboda wannan shi ya fi masa daɗi.
Eh to kuma gaskiya. Mm. Mm.
Amma dan ka zo gurinsa za ku yi hira, za ku yi dariya, za ku yi abin da ya kamata.
Mm.
Amma mai ciwon damuwa a cikin kuncin yake, sannan baya son a dame shi. In kuma aka dame shi da matsawa zai fara faɗa.
Mm.
An dame shi ko da yaushe a cikin fushi yake.
Haka.
Sannan kuma a ƙarshe ma wani yana zuwa masa pains all over. Ciwon kai, ciwuwuka, a rasa maganin suka je kaga likita, abin dai baya tafiya.
Right.
Gaskiya ne wato.
To, Dakta, ni tambaya ta again, sorry Hajiya Halima, wani case ne handling ɗin shi kamar sati 2 da ya wuce.
To doctor, na san mm.
Matsalar da aka samu shine wata matar aure ce, mace ce mai tsafta, mai tsananin hankali. In kika shiga gidanta kamar kin shiga gidan turawa don tsananin tsafta. Amma kwana 2 kawai sai muka ga duk ta watsar da wannan tsaftar, gidan ya yi datti. Kina shiga za ki ga cewa akwai matsala a gidan nan.
To shine sai aka zauna ake magana da mijin da matar. In fact, shi mijin cewa yake sakin ta ma zai. To shine sai aka yi mata magana, sai ta ce ita gaskiya depression ne yake damunta. Sai muka ce, ya kika san kina da depression? Ta ce ita babu abin da yake mata daɗi, ita kawai in ma zai sake ta ma ya sake ta, bata damu ba.
Wayyo. Ita bai dame ta ba.
To sai nake tunanin kafin ma in tura ta wajen likita, doctor, idan aka samu irin wannan situation, na yi tambaya akan wani ne saboda na san cewa yawanci da yawa mata musamman da suke gidajen aure
Matsala.
Gaskiya.
sun kai wannan limit ɗin ko kuma suna shirin shiga. Wace irin shawara zaki ba su? Me ya kamata a yi idan aka sami irin wannan hali?
To kin ga wannan
Da har shi mijin ma fa da shi shawarar, ba wai ita kaɗai macen ba.
Daman pronounce wannan, kin ga pronounce sign ne, tunda ta nuna mutum ne da tsaftar shi da komai, yanzu kaga ya daina, to kaga akwai matsala kenan.
Haka. Haka ne. Sosai.
To yawanci abin da yake damu mata, mazan mu ba su san wayannan abubuwan ba.
Exactly. Gaskiya.
Muna samun hormonal changes tun daga kan yarinya daga ta kai 14 years a fara menstrual cases, daga nan ki zo ki haihu
Yes.
Menopause.
a samu postpartum depression, depression na haihuwa.
Yeah, exactly.
To in namiji duk bai gane ba, kin ga kullum zai ganki a cikin kunci, hantara ta karu, ya ce miki faɗa, shi kuma yana daɗa ƙara miki pressure on that
Gaskiya.
Ƙwarai da
wannan. Sannan
Eh.
gaske, ƙwarai.
kuma ana iya samun pre menopausal, shi ma mace ma za ki ganta da shiru shiru ce, amma daga an fara premenopausal ɗin nan da kafin menopause din ma sai ki ga a
Shi kenan ma izo.
Faɗa yayi yawa.
ringa mama ta zama mai faɗa, da ba ta da faɗa. To kuma duk wannan in ka karanta abin zai zo mutane da sauƙi, tunda duk abin da ka san a matsalarsa 50% was solved.
Da sauƙi.
To kin ga ita da aka ga wannan, ya kamata tun daga farko ta je ta ga likita.
Haka ne.
Gaskiya wannan
In ta je ta ga likita, zai counseling ɗinta.
zai duba ta.
In
Haka ne.
Gaskiya.
talk therapy ne ma za a bata, in magani ne za a bata. So da yawa mutane suna ƙi ne, sai kiga suna ganin kamar psychiatric wuri ne kawai na masu taɓin hankali.
An ce sun haukace, eh.
Eh, to kuma yanzu an fara dai da muna sensitization, muna awareness, an fara gane cewa in dai ka ji wannan sign din and symptoms, kafin ta kai ga ta ɓaci, gwanda ka je ka gaya likitan ka me kake ji, me yake damun ka wannan.
Haka. Haka.
Dan akwai wani colleague ɗina da ya ce min shi abu in ya ajiye shi ko nan ya ga an matsar da shi, ya ce sai ya ji wani baƙin ciki da ɓacin rai.
Doctor.
Haka ne.
Ya ce kullum haka
Subhanallahi.
Subhanallah.
nake ji, ya ce da kaina na kai kaina asibiti. Kin ga
Allah
Doctor, ni
he has already known that.
sarki.
zan so in san idan ka ga mutum yana da cutar damuwa, menene kamar a ce first aid precautionary measures, irin abin da za a fara mai kafin har abu ya tsanani sai a je wurin
Ta kai ga asibiti.
Kowa zai fara gaya wa ma?
likita. Yauwa, wa zai fara gaya? To, Dakta, kafin mu tafi, na ce menene first aid, yauwa, agajin farko
Agajin farko.
Eh,
da za ka ba wa wanda ka ga alamun cewa akwai cutar damuwa tattare da shi?
agajin farko shine jan shi a jiki da gaya masa cewa wannan fa ba shi ne, eh, wannan ai akwai wanda zai saurara.
Har da su masu faɗan? A to an ce za a shaƙe ka?
Ki yi haƙuri, ba wani ba kowa ne ai
Suna yi.
Eh.
ya kai wannan wannan ba.
Ya je
Gaskiya.
Eh,
Ok, kafin a
ƙarshe kenan.
za ka gaya masa wannan ciwon ka ne.
kai wannan kenan?
Eh.
Sannan in mace ce, ki nuna mata muhimmancin rayuwarta a matsayin 'ya'yanta. Sai kana da tunani mai kyau
Haka ne.
Gaskiya.
sannan za ka ba da tarbiyya mai kyau.
Haka ne.
Gaskiya.
Sai kana da fahimta sannan za ka ba da fahimta mai kyau.
Haka ne. Haka ne.
Saboda haka aka ja ka a jiki, aka fahimtar da mutum cewa ciwon damuwa ne yake damun ka, ko za mu je ka ga likita.
Haka ne.
Kin ga daga sannan an ja mutum a jiki. Amma shi wani case ɗin da muka samu, shi kawai zaginsa aka ringa yi, sai a ringa cewa mahaukacin banza.
Wayyo.
Tun yana ƙarami yake, har sai da ya kai stage ɗin da ya yi aure, matar ta ce ya ɗauko wuƙa ta ɓoye, ya ɗauko spoon ta ɓoye, duk dare haka suka yi rayuwa da su har suka haifi 'ya'ya huɗu.
Wayyo.
Ran nan ya je siyo sabuwar wuƙarsa, ya ce da maman, ya je gidan maman, matar da ta gaji ta gudu, sai ya ce yau za a yi ta ta ƙare.
Wai
Kuma a asibiti yake aiki, kin ga bai tunani ya kai kansa asibiti ba.
kansa asibiti ba.
Ya ce yau za a yi ta ta ƙare, tana jin sai ta fara sallah, saboda ta saba da wannan abin, gani take kawai hauka ne.
Wato dakta, da Hafsat ta yi
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Eh,
miki wannan tambayan sai ya sa na tuna akan cewa to wai shi wannan ciwon damuwan menene illolin shi ga lafiyar ɗan adam? Idan kika duba kika gani, ni wanda na sani dai an ce yana saka ƙiba ko yana sa rama. Kiga mutum ya ta ramewa ko kuma kiga mutum yayi ƙiba ya kyau ya bulbul, amma kuma rama ce matsala ce da shi. Saboda bana manta akwai wacce na sani irin haka ya faru da ita, mijinta ne ya mutu, amma kuma sai ta zamana lokacin ta yi ƙiba ta yi kyau, sai mutane suke ta cewa wai ita ta kashe
Gaskiya.
Ko a jikinta, eh.
shi. A no, cewa ma suke ita ta kashe shi saboda ita ce amarya kuma yana da rufin asirin shi. To yaya ne yake da illa a lafiyar jikinmu shi wannan ciwon damuwa?
Eh.
Ai illar shi kin ga ba ƙarama ba ce, Tunda ba zai ba stability, ba zai baka ka ba da al'umma ta gari ba.
Haka ne.
Gaskiya.
Idan akwai matsalar ƙwaƙwalwa, babu al'umma. In mace ya samu, mace ita ce mai ginin al'umma.
Haka ne.
Kin ga an samu rusasshiyar al'umma kenan. Kuma kowa yana iya shiga, amma yanda zaka kula da kanka shine
Sosai. Shine matsala.
Ƙwarai.
yanda zaka kula da kanka shine. Wani ai ba zai magana ba, in bakin ciki ya ishe shi yana ransa. To kuma ya zo da wannan kumburan, ba shi ke nuna cewa ba a damuwa yake ba.
Haka ne.
Ƙwarai.
Haka ne.
Saboda ya danganta da hormone ɗin da suke secreting a jikinka su saka wannan ƙibar.
Haka ne. To dokta, na san masu kallon mu za su so su ji, musamman mata har da mazajen ma da suke kallon wannan shiri na mata yau. Za su so su ji an faɗi wato alamomin. To idan masu kallon mu suna jin ɗaya daga cikin alamomin ko biyu daga ciki ko ma uku, waye na farko da ya kamata su fara gayawa kafin ma magana ta kai ga asibiti? Tunda kin san muna cikin wani wato society wanda za ka samu akwai wanda ya kamata, kamar ni ce sai in ce da Anti Binta ga abin da nake ji, to wa ya kamata ka fara gayawa? Kana jin wasu alamomi da kake tsammanin ciwon damuwa ne.
Wanda ya kamata ka fara gaya shi ne wanda kake ka yarda da shi kuma na kusa da kai.
Haka.
Wanda ka ga yana da fahimta.
Gaskiya.
Eh, eh, yana da fahimta.
Kalmar fahimtar nan.
Wanda zai gane cewa yes, ya yarda da cewa da abin da yake damunka.
Gaskiya.
Haka ne.
Kuma zai iya taimaka maka ka yi reaching ka samu lafiyarka.
Haka ne.
Shi za ka fara, daga nan kuma in ma baka samu ba, kai da kanka za ka kai kanka asibiti.
Asibiti. Ka san dai akwai matsala.
Eh, ka san dai akwai matsala.
Gaskiya.
Haka ne.
Ka kula da lafiyarka ita ce. Akwai kuma wanda sai in kin ga akwai wanda Allah ya ba su baiwar iya magana kamar malamanmu da sauran wasu abu, za ka iya zuwa ka tambaye su.
Gaskiya ne. Haka. Haka.
Bayan ka bi ka'idoji na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana azkar ɗinka, kana yawan istighfarinka da abubuwan da ya kamata, za kuma ka bi wannan matakan, daga nan sai ka je ka ga likita.
Sallallahu alaihi wasallam.
Doctor, okay.
Tunda
Haka ne.
Mm.
Masha Allah.
Doctor, kin san a zamanin da muke ciki a yanzu, yawanci ko ma a kafafen sada zumunta sai ki ga matasa ne suka fi zama masu cutar damuwa, wanda kuma a da ko magidanta ko wanda arzikinsu ya karye ko wanda ba su samu haihuwa ba ko wanda aka mata kishiya ta zama bora, duk irin waɗanda dai suka ɗan kai wani mataki yawa ko kuma wanda suka daɗe ba su yi aure ba.
Ko wanda suka daɗe ba su yi aure ba.
To amma a naku experience ɗin, menene ya sa yanzu matasa ne suka fi samun cutar damuwa?
Mm.
Wani matsala ake samu a wannan kundin na matasa da yawancinsu suke da wannan depression ɗin?
Yawanci globally dai gaskiya mata sun fi yawa.
Mm.
Eh, mata
Mm.
Eh, globally.
kam.
A Nigeria kuma muna da miliyan 7 according to WHO mata masu ciwon damuwa, amma
Eh, damuwa.
Mm.
50% a arewa suke.
Mm.
Taɓɗijan.
50% 'yan arewa ne, kuma among that 50% in aka yi calculating, 50% mata ne.
To.
Kuma 17% wanda suka samu domestic violence ne da relationship violence a matan,
Ne.
Mm. A mata.
Eh.
Wayyo.
da kuma wanda suka samu dai su rape case ɗin nan da other things.
Mm.
Su yara maza yawanci kin ga
Haka, haka.
Mm.
substances use, shaye-shaye
Eh, haka.
Exactly. Eh.
shine babban figure ɗin da ya fi lalata rayuwar matasa. Kin ga yanzu ba mace ba namiji,
Mm, gaskiya.
Haka ne.
Mm.
tunda akwai da muka sani tana aikin ta ma, amma kullum sai allura guda biyu ta wa kanta, har hannunta ma ya riɓe.
Mm. Wow.
Kawai ita ba ta iya cin nama ko na 500 da kuɗinta. Recently kuma an referring ɗinta, don a lokacin ma aka ce an ƙwace maganin, tana ta motsewa tana miƙewa.
Mm.
Sai muka ce a yi mata allura ta ranar, ta bata ta ranar kafin Monday ta je ta ga
Wayyo.
Alluran ƙwaya take wa kanta?
likita.
Eh, eh.
Allurar ƙwaya take wa kanta.
Mm. Injecting drug users.
To kin ga yawanci yawanci kuma da wannan rayuwar da muka saka ta ƙarya, ambitious abu,
Huh?
Gaskiya.
sai ki ga yaro yana tunanin ma wai shi mai isa ma aka haife shi a wannan family din,
Ƙwarai.
Sosai.
saboda ga wasu nan suna fada suna
Ƙwarai.
Ana ta fantamawa gaskiya.
fantama shi, ga abokansa, competitive rayuwa.
Lifestyle.
Mm.
Wato dokta, da aka yi wannan tambaya sai ya sa ni na tuna tun da ana magana ne akan ciwon damuwa.
Lallai.
Kin ga idan kika yi duba da rashin insecurity da muke fama da shi yanzu a Najeriya, matsalolin nan na Boko Haram da ya sa aka yi ta, za ki ga mutane da yawa sun rasa yan uwansu, wata ta rasa mijinta, wani ya rasa matarsa da irin waɗannan abun. To sai ki ga mutum ya shiga ciwon damuwa. To wai shi ciwon damuwa nan ana iya warkewa ko kuma ana dawwama a cikinsa gaba ɗaya?
Ana iya warkewa. Wani ma ba sai ya sha magani ba,
Okay.
Da kanshi ma.
psychotherapy ne kawai za a yi masa magana, a gaya masa idan kana jin positive talk, tunda kin ga akwai wanda haka kurin zai kalle ki Ya ga ki yana jin haushinki, ko kuma ya taho kuma ya ce a magana ta suke.
Mm.
Haka za ki ga duk suna daga cikin ya ringa tsarguwa.
Ya dinga tsarguwa.
To irin wa'annan yawanci za a ringa saka kai replacing negative talk ɗinka da positive. Ka daina ganin wani kaza ake maka, ka daina ganin wani kaza, haka haka haka.
Positive, gaskiya. Haka.
To ana warkewa, ana kuma shan magani.
Gaskiya.
Akwai wanda sai ka sha magani.
Alhamdulillah.
Yawanci matsalar da ake samu, mutane sukan ci wai an mai da kai dan maye.
Saboda shan magani.
Eh, to shi kuma maganin ba a stopping ɗinsa, kai da kanka baka isa ka
Saboda shan magani.
Tsayar ba.
stopping ɗinka, sai likita ya tsaya maka da shi, tunda control drugs ne.
Okay.
Wani baya shan maganin wani, sai ka je likita ya rubuta maka naka.
Okay.
Kowa da irin nashi.
Kowa da irin nashi, sign and symptoms ɗinka is different.
Kuma kaman stage ne kenan.
Haka.
Wani ba fa wannan fushin zai da wannan ba, ciwuka ne kawai za su yi ta damunsa.
Okay.
To kin ga neuro cases ne, sai kuma ya je kuma a bashi magani, tunda duk from brain ne. Wani kuma rashin nutsuwan ne da shi.
Haka ne.
Dokta, ina da tambaya. Wato lokacin da kike tattauna dalilan da suke jawo ciwon damuwa, kin yi magana akan cewa wasu dalilan daga halitta ne, wasu daga jikin mutum, irin nature da Allah ya bashi, wasu kuma daga irin abubuwan da ya going through, matsalolin rayuwa da sauransu. To ina jin wani professor shi ma na psychology yana magana akan wai stress da yake jawo ciwon damuwa ba wai actual abin da ya samu mutum ba ne, kamar yadda Aisha take faɗa, kamar a Boko Haram, yaƙin nan da ake, wasu da yawa sun rasa iyali da sauransu. Wai ba wai waɗannan abubuwan da suke samun mutum su suke jawo ciwon damuwa ba. Yadda mutum ya ɗauki abin, wato yadda ya reacting to adverse effects, shine yake jawo damuwar.
Abin.
Ban sani ko za ki ƙara bayani a kai.
Na gane.
Eh.
Kin san shi hutu ma, ko a mu mata, ina faɗa mata da yawa, aikin gida a ce ki fara aiki tun safe har yamma ba kya samun hutu. Shi kanshi yana jawo stress, yana jawo damuwa.
Gaskiya. Sosai, sosai.
Idan za a ce baki da hutu, ba kya samun baccin nan na 6 to 7 hours, to gaskiya kana cikin matsala.
Hutu.
Hutun nan is important. Aikin gida bai karewa.
Gaskiya.
To sannan kuma idan abu ya dame ka, ai ya danganta da yadda kowa yake ɗauka.
Exactly.
Gaskiya.
Wani zai sai ya shiga double abin da wani ya shiga, amma ya wannan.
Tawakkal.
Yayi.
Daman babban abin da ake so, in ka faɗi ka tashi. Kar ka bari a rusa maka rayuwa saboda wani program ɗaya.
Shi ne fa.
Ka sani cewa Allah da ya halicce mu, ya halicce ka ne for a purpose.
Haka ne. Eh.
Ka
Gaskiya.
Gaskiya ne.
rayu ka bauta masa, sannan kuma ka gina al'umma.
Yes.
Gaskiya ne.
To
Gaskiya ne.
Mutum ya zama positive.
idan ta wani ta ƙare, ta wannan ta ƙare, to kai ka gina taka kafin lokacin ka yayi.
Gaskiya ne,
Gaskiya ne.
Gaskiya
Ka
gaskiya ne.
ne.
Gaskiya ne.
gina taka kafin lokacin ka yayi. Dan ba na manta akwai wata friend ɗin da babanta ya mutu, ya yi accident ya mutu. After 7 days sun tafi karɓar benefit ɗinsa, mamanta ta mutu.
Inna lillahi.
Allahu akbar, Allah min ya isa.
Subhanallah.
Duk suka mutu. Bayan sati 2 sai ga ta ta dawo school. Sai na ce, a'a, ya kika dawo? Ta ce to ai tasu ta riga ta ƙare.
Yanda dai kin ga ita ta karɓi ƙaddara kenan.
Da mun ce eh, ta karɓi ƙaddararta.
Ta karɓi ƙaddara,
Ta yi
Kuma yanzu
gaskiya.
tawakkali.
principal ce a wata makarantar. Kin ga ta gina 'ya'yanta yanzu shida, ta gina kanta, ta gina rayuwarta.
Gaskiya ne. To masha Allah. Haka ne, gaskiya ne.
Alhamdulillah.
To ba abin da ake so, in ka faɗi ka tashi, kar ka bari negative abubuwa.
Haka ne. Ka zauna a wurin.
Su danne
Shi
Gaskiya ne.
ka.
challenge, duk wani challenge da ya zo maka, opportunity yake buɗa maka.
To doctor, haka ne, gaskiya ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Exactly. Thank you very much.
Gaskiya ne. To masu kallo. To.
To, Dokta, ni tambayar da zan yi tana dai alaƙa da masu kallon mu, saboda masu kallon mu za su so da mu kanmu za mu so mu ji home tips wanda idan me da me ya kamata ka looking out for a gidanka idan in akwai depression, ya mace za ta gane akwai depression a gidanta, ko ya miji zai gane akwai depression a gidansa. Dan tips dai a ce da mutum in ka ji kaza ko ka ga alamar kaza ko ka ga kaza ina faruwa da matarka ko da mijinki.
To kin ga kamar ga case ɗin wannan da aka bayar da mai tsafta ce, tana ta daina tsaftar, ta zo ta zama har ma ana neman a rabu.
Na so ya sani.
To kin ga is a tips da ka gane cewa wannan has a problem.
Haka, haka,
Ko kuma mutum ba mai fushi ba ne, kaga ya koma fushi.
haka. Fushi.
Mutum baya withdrawing kansa, yana communicating, dama ba mai zama shi kaɗai ba ne, kaga ya withdrawing. Ko kuma daga an yi masa magana zai kama fushi, zai kama faɗa.
Sai faɗa.
Tunda kamar depressed stage in aikin ga akwai na kamar mu mata, in za ka yi al'ada kana shiga wannan mood ɗin.
Haka. Wannan eh, eh, ƙwarai, ƙwarai,
To amma yana wucewa ne na ɗan wani lokaci. To amma miji shi zai gane mai ciki, wata cikinta har all over da fushi yake karewa.
ƙwarai da gaske.
Ƙwarai, da faɗa.
Eh, da faɗa. To kin ga in maza suka sa this at their back of mind, At the back of their mind,
Ba kya faɗa ne?
Dakta, kin san abin da na tuna? Akwai wata da na sani, ita duk lokacin da za ta yi al'ada saurin harzuka ne da ita. Ta ce wallahi a cikin awa ɗaya za ta iya kwashe kayan ɗakin ta kakkaf, ta yi waje da su, ta ce ita ta bar gidan.
Kai!
Kuma duk fitina ce ta al'ada da ya wuce sai ta da har mijin ya saba ma, in ta kwashe kayan ta wannan sai ya zo ya taya ta. Idan ta natsu kuma sai ta dawo. Kuma duk wannan hormonal changes na al'ada din shine su ne suke jawo.
Eh, hormonal changes ne. Mu ma mata mu muka fi kowa samun wa'annan problem din, kuma mu ne dama abin tausayin.
Haka.
In namiji bai gane din ba, za ku yi ta samun matsala da shi ne.
Matsala, haka.
Haka ke ma in kina da ya, idan ta fara wannan abin, in baki gane da haka ba, tana turo miki baki, sai dai ta ji duka.
Eh, sai ki ce ina magana kina zumburo min baki.
Eh, ina magana kine mun zumburo mun baki.
Wato dakta, a cikin wa'annan ciwon damuwan duka da kika lissafa, wai wani irin ciwon damuwa ne mutum zai tsinci kanshi har ta kai ga mutum ya kashe kansa?
Kina
Kisan kai.
To kin ga irin wa'annan ne ba na faɗi incident ɗin da ya ringa nuna har a haka ya ci gaba da rayuwa, aka yi masa aure.
Ko yana ma tunanin.
Ƙarshe ɗin da ta zo tana sallar, yanka kan nashi yayi, ya faɗa rijiya.
Inna
Sai da ta ji rijiyar sannan ta yi ihu, sannan kuma aka zo aka ɗauke shi kafin a kai shi asibiti ya
Ita uwar kenan.
Ya mutu.
mutu. Tunda wadda za ta kwantar masa da hankali ta gudu, ta ce ba za ta iya ba.
Wayyo.
‘Ya'yansa huɗu, kullum dare kokawa ce, ta ɓoye wuƙa, ta ɓoye cokali.
Ayya.
Amma wannan ai ya samo nasaba ne da rashin daƙile shi abin
Eh, kin ga ba a daƙile tun farko ba.
Shi ne ɗin take faɗan, ba a daƙile ɗin ba.
Ina da kuma incident ɗin wadda ita ma da tana da tsaftar, an ce saukar ta biyu, amma ta yi in ta yi aure tana shan wahala da duka da wacece.
A gidan miji.
In suka zo su ma tun safe suka ce sai suka yi 10 na dare suna gyara mata gida. Sai ta ce ai ita rayuwarta ba ta da amfani, ita da wannan rayuwar gwanda ta mutu.
Ayya.
Gwanda ta mutu.
Amma ba wanda ya taken.
Ba wanda ya damu.
Eh, sai dai a ta ce a asiri aka yi mata, farra'u aka yi musu. Daga baya sai ta fara kulla kayanta tana dora kan bola.
Ayya.
Sai ɗanta ne zai kamo. Daga baya sai ta fara yi wa makota jifa. Kin ga step by step.
Ah, step by step. To kin ga tips ɗin kenan da mutane kamata.
To, daga baya sai ƙarshe sai da ta fara surutai, ta fita out of her senses.
Sumbatu.
Haka.
Sannan aka kai ta asibiti, har yanzu tana nan ba ta yi recovering ba. Ba
Doctor,
Allahu akbar, Allahu akbar.
auren ba kuma 'ya'yan da an raba su.
Wayyo Allah.
doctor, na ce na ga kuna da ƙungiya wanda kuke helping musamman mata akan tackling wannan depression ɗin, cutar damuwa. Yaya kuke yi? Sannan kuma ya kuke ma musamman da irin matan da su ba su ma yadda suna da cutar damuwa ba? Abin da ya sa na yi wannan tambayan, ni akwai wacce na sani wanda is clear, baro-baro kana gani, ka san in dai ka san duk wannan alamomin, ka san cewa tana da cutar damuwa.
Ba daidai ba, akwai matsala.
Amma duk sanda kika mata magana sai ta ce ni zam nake, ba abin da ke damuna. To ya ake yi da irin waɗannan patients wanda ba su ma yadda cewa akwai matsala ba kafin ma a fara tackling ɗin shi a shi wannan abin nan inda kuke da shi?
Gaskiya, gaskiya. Tunda in baka yadda ba ma ai zuwa asibiti ma.
A ƙungiyar mu muna sensitization exercise, muna awareness, muna zuwa women centers, muna zuwa kuma haka makarantu na yara ma 'yan mata da suka fara datawa. Muna yi musu bayani akan depression tunda shi ne major abin da ya fi damun al'umma. Muna kuma ɗauko wanda yake damun yara, bambancin shi a yara da na manya, mune musu. Kuma muna gaya musu we are collaborate with psychiatrics, muna kai su asibiti. Za su je asibiti, idan ba ki da kuɗin magani, mu muna ɗan contributing, za mu siya, saboda wasu za ki ga sun je asibitin amma ba kuɗin magani,
Ayya. Amma ba kuɗi ba
Ayya.
kuma maganin ba tsada ne da shi ba
gaskiya.
A ina shi ƙungiyar naku yake?
sosai. Ƙungiyarmu tana nan a Darmanawa, ofis ɗinmu yake.
Okay. Okay.
To idan muka yi wannan, za mu sai maganin za mu baka, kuma za mu ringa monitoring.
Me sunan ƙungiyar?
Haka ne.
Green Cycle Initiative. To muna taimaka da wa'annan irin wa'annan magungunan dai da ba su ƙarfin mu ba, za ka siya kuma za ka yi follow up. Za mu yi rijista, mu rubuta ran da maganin ka ya ƙare, za mu je kuma ƙarawa mu siya.
Zai
Tunda waɗanda yawanci za ki gani wannan maganin shi zai dawwamar da su har abin ya zama suna fitowa titi.
Eh.
Akwai ɗan wani sakin numfashi da muke yi a teburin nan, to amma da ke nake so in fara tunda kina ma ƙara abin nan faɗakar da mu akan yadda ake rage zafi a gidaje. To shin duk sanda kika ga cewa mai gida yana fushi, ko kuma a'a idan ma Allah ya haɗa ka da wanda yanzu lafiya lau, ya za ka yi da miji mai saurin yanzu fushi an jima kuma walwala?
To kin ga irin wannan, idan ka kayi shekara kamar ɗaya da shi zuwa biyu, are used to it. Lokacin da kaga yana fushi za ka ba shi guri.
Ya sha iska kenan.
Eh, ka bar shi ya sha iska. Lokacin da yake walwala za ka dawo.
Da kin gaji yana dariya, wata ita ba barin shi ya sha iska take yi
Eh. Eh,
A wallahi
ba.
amma za ki karanci yanayinsa.
na yarda da shawara.
Akwai wanda in yana fushin, ignoring ɗinsa za ki ke ma ki ci gaba da fushin.
Bari mu ji. Bari mu ji ita ya take kafin mu tsahirta a gurguje.
Go on break.
A Hajiya, ki gaya mana dai ya ake da dokta. Ita ma tana tare da wani dokta.
Yadda dokta ta faɗa shine in yana fushi a rabu da shi ya huce.
To,
Sai ka ce wani shayi.
Aisha da alama ba ta son ta gaya mana ya take calming mai gida idan yana fushi. Hajiya, kina da tambaya kafin mu je break?
To, Doctor, na ce meye bambancin depression da dementia?
Dementia.
Eh, dementia ai shi ciwo ne na mantuwa.
Dementia.
Eh,
Okay.
Eh, mantuwa, eh.
yawanci mantuwa ce. Eh, kuma yawanci akwai certain medication da suke sawa, akwai kuma girma, akwai Alzheimer disease da take kawo wannan mantuwar.
Eh.
Eh, akwai kuma wani kin ga sai dai in a ce ko ka samu accident kuwa shi kanshi depression din yana kawo mantuwa.
Yauwa.
Akwai sign and symptoms ɗinsa, akwai mantuwar, yana sa mantuwa shi ma.
A ciki, yauwa.
Amma yawanci bata fa zama pronounce kamar wannan ba sosai.
Aha.
Amma dai shi ma a cikin shi yana da alaƙa.
Suna da alaƙa, eh, haka.
Shi ma yana jawo mantuwa.
Dakta, wato wani rahoto da WHO suka bayar akan ciwon damuwa, hasashen da suka yi shine daga 2050 zai iya kasancewa ma ciwon damuwa ya zama shine cuta na ɗaya da tafi damuwar mutane a duniya. Wato ma zai shallake su kansa,
Su diabetes.
Eh,
HIV da sauransu. To shine nake tunanin kuma gashi an ce kusan 10%, wato kashi 10 cikin jama'a suna da ciwon. Ya mutum zai gane yara ƙanana kamar daga shekara 5 zuwa 1, ya za a gane tunda an ce su ma suna samun wannan ciwon na damuwa?
Gaskiya.
Eh.
To yawanci su yara ƙanana, kamar dai abin da yasa aka ce zai dominating, kin ga akwai a cututtuka akwai wanda suke kana da cutar kuma za ka iya samun ciwon damuwa saboda cutar.
Saboda ciwon.
Kansa tana ciki, cardiovascular diseases shine ciwon su stroke, ciwon hypertension da other things suna ciki, obesity, ƙiba yana
Okay. Eh. Yes, eh.
Eh, ƙwarai.
ciki, sannan diabetics yana ciki.
Okay.
Kin ga obesity ba motsi kuma duk jini
Yana ciki, yes.
Ga ƙiba.
baya gudana ta jikinka, ko ina zai bi ya tattoshe.
Zai guda.
Haka.
Saboda haka shi ma
Okay.
Doctor, haka ne.
yana ciki, yana jawo depression. Sannan arthritis, ciwo mutum ya ta jin jiki
To duba ciwon gaɓoɓi.
Eh.
ko da yaushe yana rayuwa cikin ciwo, yana sa masa ciwon damuwa.
Shi ma yana kawo damuwa.
To su kuma yara yawanci za ki ga abin da ya fi damunsu, za ki ga yawan kuka. Yaro kullum a cikin kuka yake.
Eh.
Wani zubin za su kasa bacci, shi ma sai su yi ta kuka da daddare.
Duba.
Sannan
Dokta, duba da yanayin lokaci, kin san abin namu TikTok.
eh, eh,
Ba fa TikTok ɗin application, TikTok na lokaci.
Tik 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 tik, eh.
Yanzu sai dai mu fara akan shawarwari. Aisha, bismillah, a gurguje wani shawara zaki ba wa mutane akan shi wannan maudu'i namu na cutar damuwa?
To alhamdulillah, kin san dai kullum kamar yadda muka saba idan mun zo shawarwari, dama muna ba da shawara ne mu da mu kanmu gaba ɗaya.
Haka ne.
To shawara dai shine kin san bincike gaba ɗaya da kuma abin da a bincike ya nuna kan cewa shi wannan ciwon damuwan ya fi yawa a wurin mu mata. To shine mata dai ya kamata su gane kan cewa ke uwa ce, ke ake buƙatan ki kula da gida, ke ake buƙatan tarbiyya a wurin ki. Saboda haka duk yanda zaki samu kanki a ciwon damuwan nan, ki fara tuntuɓan na kusa da ke. Sannan kuma shi ciwon damuwan a bincike a yanda suka faɗa cewa ita mace da take fama da ciwon damuwa, ciwon damuwanta ya fi ƙarfi idan ba ta samun kulawa daga wurin danginta da 'yan uwanta da kuma waɗanda suke tare da ita.
Ko miji.
To shawara na shine a riƙa kulawa da na kusa, a riƙa kula da buƙatun 'yan uwa da sauransu.
Haka ne.
Ina ga wannan shine zai kawo sauƙin wannan ciwon damuwa.
Hajiya, bismillah. Na kina murmushi ko?
A'a, ni ai abin dama da nake so masu kallon mu su ji shine dama wannan tips ɗin da yanda za a abin nan ɗin shi, tunda duk kamar yadda ta ce ne abu ya faro daga kaɗan da kaɗan, in aka yi maganinsa to ba zai kai wani abin nan ba.
Ba zai kai haka.
Saboda haka mu kula a zamantakewan aure ko da 'ya'yanmu, in ka ga wani abu ya canja akan irin maganganun da dokta ta gaya mana, to mu yi aiki da shi, mu fara kula.
Mu fara duba yara, in miji ne, in waye, duk mu fara kula don a kawo a datsa abin kafin ya kai ga tunanin kisa ma.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
Hajiya, bismillah.
Shawarar da zan bayar a gurguje shine, kamar yadda dokta ta faɗa da kuma sauran likitoci da muke saurare, sun yi hasashen cewa ɗaya daga cikin abubuwan da suke jawo ciwon damuwa shine irin yadda mutum yake tunani da yadda yake sarrafa tunanin shi. To yawanci zaki ga mutanenmu suna son su ce da mutum "follow your heart", wato duk abin da zuciyarka ta ayyana maka ka yi, ko kuma duk tunaninka yadda ya zo ka yi.
Eh, zuciyarka ya ce.
Su likitoci wanda suke fama da wannan harkar damuwa din sun ce a'a, don't follow your heart. Wani zubin heart ɗinka za ta gaya maka abin da ba daidai ba.
Gaskiya.
Ba daidai ba, gaskiya
Alal
Sosai ma,
ne.
misali, ka ji murya tana ce maka tashi ka kashe kanka, ko kuma tashi ka kifar da wancan ruwan, ko ka buge wancan.
sosai. Kashe wane.
Haka ne.
Ba komai zuciyarka ta ayyana ba za ka yi.
Za ka yi ba?
Don't follow your heart, use your head, use your brain, ka yi tunani abun nan ya yi daidai ko bai yi daidai ba.
Ai amfani.
In kuma kwakwalwarka ka ji ta toshe, ka tambayi mai ƙwaƙwalwar da take a buɗe a lokacin ya baka shawara.
Ka tambayi, haka ne.
Ni shine shawarar da zan bayar.
Dokta, a ɗan daƙiƙa ko 30 ne.
To ni kira na ga al'umma cewa daga ka ji waɗannan ciwukan ko ka ga na kusa da kai yana da shi, ka taimaka masa.
Bismillah. Haka ne.
Eh, ne ya samu magani. Kuma mu ma a ƙungiyance muna taimakawa, muna kuma ba da magani da yanda Allah ya za mu iya yi
Gaskiya.
Gaskiya ne.
daidai ikonmu.
Hafsa, a gurguje,
Gaskiya.
Ƙungiyarmu tana yi.
na san masu kallon mu, don yawanci sanda muka yi shiri irin waɗannan mukan samu waya ko message
Eh. Gaskiya ne.
Sosai.
wanda Allah a haɗa mu, Allah haɗa mu da likita kaza.
Namba, eh, ba da namba.
Babu damuwa in muka samu kira irin waɗannan a kawo miki, a turo miki su?
Ba matsala, tunda a ƙungiyance muna da mobile phone ɗinmu da muke amfani.
Yawwa. To shi
Sai
Ah, to masha
ke.
dai yanzu kamar baya ƙasa ne, amma zan bayar in
Allah. Eh.
Yawwa.
ya so in muka yi discussing da other colleagues sai mu bayar sai a
Okay.
To shi
To
wannan.
kenan.
alhamdulillah.
To Allah ya saka da alheri.
Ni dai nawa shawaran ba zai wuce dama duk abubuwan da kowa ya faɗa ba.
Allah ya saka.
Sai dai kawai ina so ne in ɗan ƙara kaman ba da emphasis, jaddada akan iyaye musamman, saboda stage ɗin da yara matasa suke shiga na puberty ba lokaci ba ne da irin ake hantaran yaro. Lokaci ne da za a jawo shi a jiki domin komi yake faruwa da shi ya gaya maka. Dan ni ina da wannan personal experience lokacin da na fara tasowa, yanda mamanmu ta ja ni a jiki har ake cewa ko tusa aka yi a gabana sai na gaya mata.
Menene puberty miki ta hibba ta ce menene kabiti?
Eh to, tashan balaga, in yaro ya fara shiga wannan shekarun, dan yana ɗaya daga cikin lokutan da in har aka wance kalar da ko mace ko namiji a cikin yaran, sai ki ga sun shiga damuwa domin za su dinga karɓan shawaran ƙawaye ko abokanai, ba za su
Yana
Peer influence kuma
zama
A
ba?
sun hau kan saiti ba.
lokacin sun ma fi son attention sosai.
Yauwa, sun fi son su samu wannan complete kulawan.
Gaskiya, gaskiya.
Yanda kai a matsayinka na iyaye, ko uwa ko uba, duk abin da ya faru da ɗanka, musamman in na neman shawara ne, zai ɗauki naka shawaran ya fi ƙarfi.
Fiye da
Abin da ka gaya mishi in shi zai yi, ba wai ko na peer group ba ko wani abu haka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To masu
Amma haka ba ai shi sa maganar kiɗin ta zo daidai kan gaba, saboda idan ita uwa ba ta ba, to abokanai za su yi ko ba za su taɓa faɗan gaskiya ba.
Haka ne.
Shi
Na faɗa.
Gaskiya.
sa shawarar ki take kan gaba, lalle iyaye su ɗauki wannan nauyin na jawo 'ya'yan a jiki, ba ko mace kaɗai ba, har da miji.
Na jawo 'ya'ya. Eh to, har da miji.
Har da miji.
Eh.
Gaskiya ne, kuma kamar yadda kin san ake ta faɗa akan in dai ka samu kanka a cikin wannan ciwon damuwan, kana da buƙatan kulawa wurin 'yan uwa da abokan arziki. So yana da kyau kamar yadda likita ta faɗa, lokacin da mutum ya fara abu sai kiga ana kyaran shi, ana cewa ya samu hauka, ya taɓu, ko kuma a'a aure yake buƙata, ya ta zo ya zo age in balaga da sauransu.
Ai ya taɓu.
Ba za a ja shi a jiki a san menene yake da buƙata ba.
Haka ne.
Kin ga kawai an tafi an je an mai aure. Kin ga at the end kalli abin da ya faru.
Ko a ce rashin tawakkali.
Idan ba matsala ba ne ba, kin ga yanzu idan ba dai wani ikon Allah ba, da kin ga matar zai iya illatawa.
Ya ƙi haƙuri.
Haka ne.
To kin ga kuma sai ya kai ga kanshi ya illata. To buƙatan dai da muka faɗa gaba ɗaya akan a riƙa jan mutane a jiki ana jin damuwarsu, bayan mutum in yana abu. Kuma ban san ko akwai isasshen lokaci ba dokta, ana yawan cewa ita wannan ciwon damuwan tana sa hassada, ka riƙa jin kana ƙyashi da
Ni ka ta faɗa ai ɗazu
Eh, duk yana
sauransu.
Ta faɗa, duk
ciki.
cewa eh, da ka
Yana ciki
ta faɗa.
Wani ma
ga mutum kawai sai ka ji
ko?
kawai magana za ki ga suna yi, sai ki ji a'a,
baka son shi.
Negative feelings.
ai wani abu ake naki, da ke ake tawowa kike, kina ganin mutane hirarsu suke, amma sai ki ga
Ki ga tukuna.
Ce kai ake zagi.
kamar da ke ake.
To masha Allah doctor, muna matuƙar godiya da kasancewa da kika yi tare da mu. Da fatan kuma in mun ƙara gayyatan ki za ki ziyarci wannan teburin namu.
Mun gode ƙwarai
Ni ma na gode.
Mun gode
wallahi a cikin
Dakta, mun
Ƙungiyarmu
dokta, Allah mai da
gode.
tana
ke gida lafiya.
ga aiki amma kika samu lokaci kika zo, Allah ya saka da
godiya da wannan dama da aka ba mu.
Gaskiya.
alkhairi.
Amin,
Mun gode ƙwarai.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maida ki gida lafiya.
mun gode. Mun gode, muna
Mun
To masu kallo,
godiya.
gode ƙwarai.
duba da yanayin lokaci, A wannan gaba za mu naɗa tabarman shirin namu. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku, da kuma ni da 'yan uwana da muka tattauna akan cutar damuwa kuma muka ilmantu.
Ƙwarai da gaske.
Which na tabbata kuma insha Allahu kuma kun ilmantu. Muke cewa ku kasance da mu a wani makon domin ganin wani sabon shirin.
Insha Allah. Insha Allah.
Bisalam.
Bisalam.